Akwai da yawa 'yan uwa suna ta magana akan cewa yanayin da muke ciki a ƙasar nan na damuwa, musamman mu 'yan arewacin ita ƙasar, ya abubuwa suke ta tafiya haka, wai ba wani abin da za a ci. To ni wataƙila zan magana ba za ta daɗi ba magana, yasa ban cika son magana ba, ba lallai ce wasu daɗi ba. Saboda ni na tawa fahimtar gaskiya takan saɓa da yawa daga cikin wanda in ana magana me hanyar gyara. Ni dai iya fahimta ta, in gyara ne za a yi, ba yanda za a same shi sai an koma ma abin da Allah da manzansa suke so. Annabi sadda Allah ya koshi ya zo ya tare da al'umma cikin duhun duhunu da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da zubar da jini da fyaɗe, ba abin da ba a yi. Amma da ya zo da shiriya, wannan al'umma ta karɓi shiriyar, shikenan suka zauna lafiya, duk suka fita daga wannan damuwa. To mu yau mu ƙaddara irin wannan jahiliya muke zaune ko zubar da jini, rai bai da kima, mutunci bai da kima, dukiya ta zama banza, ya za a yi? To kaga a koma ga Allah shine wannan kenan a dunƙule. Ba mu da wata mafita sai mun koma ga tsarin Allah, shari'ar Allah shikenan. Na biyu, mun da maganar Najeriya. Ita Najeriya tun sadda aka yi ta, aka tsara mu, aka haɗo mu da can da can. Ko ka duba tun farko, ka je ka karanta tarihin kashe su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa. Me yasa aka kashe su? Me yasa laifi suke moni, dukiya wani suka ci? Kowa yanzu ya tashi zaka ji na ta ce maka su wane ne ne, ya ake mai lakabi shi Sardauna? Gamji zaman wane ne ne, a koma a gaya suka rayu a koyi da su. Kaga kowa ya san ba su yi laifi a ƙasar, laifin da zai sa dan shi a kashe su ba. Amma tun sannan aka yi ta'addanci aka kashe su. Bayan kashe su, wasu kuma suka zo suka tada rikici, su ƙasar su ma suke so. Da sunan ƙasa ta zama ɗaya aka yaƙi, aka ci nasara, aka haɗa kai, kila arewa ka ce da yammaci, su aka murƙushe su da sunan ƙasa dai ta zama ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. To wannan an yi hakan, amma tun da aka yin haka take, yau nawa ne mutanenmu na nan arewaci suke zuwa can a ba su haƙƙin da shi constitution ɗin ya ce a ba shi? Su kuma nawa ne yanzu suna nan sun kaka gida arewa, a duk inda ka tafi a tsarin constitution ɗin ake bi, ake ba su dama su yadda suke so. Amma mu a can akwai wannan haƙƙin? Ɗan arewa yana da haƙƙin a ba shi dama ya gida, ya kasuwa, ya waye ne. So nawa ake, duk mun san wannan. Kaga tun wancan lokacin kenan hayo ba a wannan. Wannan kenan. Sannan za a tafi a ce majalisa ɗaya ai waye, kullum za ka ga haka. Allah ya ji kamala Aminu Kano cewa yake mu ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, amma kowa san gidan uban shi. Ko? Su haka suke. Amma za ka ga mu har yau tun wannan lokaci su masu wancan rikici na ƙasarsu ƙasarsu ba su fa daina ba. Kuma suna ta tsare-tsaren idan halin ɓaɓɓallewa ya yi, ya za su zauna ƙasarsu. Su ma na can kuɗin, su ma haka suna da ƙungiyarsu. Ko? Ko ba su da ita? Ƙarara da ita da suke cewa tasu ce ‘yan wane ne, ba sai na kama suna ba, kuma sun yadda da ita, suna nan suna wannan. To mu ina ƙungiyar ‘yan arewa wanda mu ma so muke a raba ƙasar? A raba mana, kowa ya kama ɓangaren shi, arziki na Allah ne. Wallahi arzikin nan ba wani ke ba da shi ba, Allah ke ba da shi. Wancan an ce suna da mai, can suna da teku, mu kuma muna nan a tudu ba mu da komai, ba mu da Allah ne? To idan da sunan ita ƙasar ta ƙi ta zama ƙasa ɗaya al'umma ɗayan, wani ɓangare ana ragargaza su. Yau a ƙasar nan a ce ana ta wani abin da ake shekara nawa, an kasa magance shi. Aka yi Boko Haram, kowa ya san rawukan da aka kashe, suwa suka ƙirƙiri Boko Haram ɗin. Akwai abin da zai gagare su ne? Aka yi sai da aka gama ragargaza wannan ɓangaren, yanzu kuma aka dawo wasu ɓangarori. Wani ɗan arewa na mulki a arewan, a jihar shi tun yana nan aka yi mata raga-raga.
Wata ran ma ya zo zai zo jiha, aka zo aka ka hari. To ina ga kuma lokacin da ma ba shi ba ne kenan. Wani ne na can wanda bai ma san kowa da irin nashi tsarin. To kaga ni a fahimta ta, ‘yan uwa, yanzu a zo a ce wani abu ya samu ƙasa, wani ɓangare ya wuce sati ɗaya ya tafi, ba wani mataki da aka ɗauka, wani ɓangaren suna ta sha'aninsu, ko kuma kuna ta shan azabarku, domin wuta yanzu wani ɓangare ce ta rayuwa, ɓangare ce ta tattalin arziki, ɓangare ce ta rayuwa. A ce ai ta wannan, to me kawo? To da kila mu ma muna da tsarin cewa da ƙungiyarmu mu ma, tunda yanzu ma ka zo ka ce ƙungiyar 'yan arewa su ma arewa, kuna da matsala yanzu. Domin an ƙoƙari yanzu ba magana ɗan arewa, Benue arewa, Plateau arewa, Taraba arewa ba ce, suna da nasu tsarin waɗannan. Magana ce ta musulmi na arewa. To ka gani, ni ne zan ce a kafa ƙungiya ta musulmi na arewa kawai, domin wancan da can ba zai baka haɗin kai a yi abin da za a yi, kuma yanzu ma abin da ake kai ake mawa ba shi ba. Kuna fahimta ta ko kuna da ji? To me ya kamata a yi? Mu dawo mu daina yaudarar kanmu. Me yasa mu ake ta mu wannan abin? Muna musulunci kuma ana yaƙa musulunci nan cikin gida da waje. Mu dawo mu koma mana ga Allah, mai da Allah zai mana komai. In magana ne na an ce mana cima zaune, wane ne zaune zaune, to a raba mu zama ba cima zaune, mu tashi mu zama cima tsaye. Allah ba zai azurta mu ba ne? To wannan maganar tawa za ku kuna jin wani zai ji daɗin ta? To kowa da irin fahimta shi. Ni abin da na fahimta, wallahi in kila ne rantsuwa ba zan kafara ba, sai an raba Najeriya komai daɗewa sai ta ɓaɓɓalle. To kamata ya kanta daren ta ɓaɓɓallen, mu ma mu yadda suke ta shirinsu. In yau aka raba, sun yi tsarinsu na siyasa su da tattalin arzikinsu su ma can. To mu ma kamata mu dawo mu karatun tanasu. Wani hayaniyar siyasa, wani hayaniyar raba kai, wani duk mu dawo mu natsu. Yanzu kwanan nan suka yi ƙungiya ta yan arewa wanda amma suka tafi wurin wani wanda shi ne ummul khaba'isa na ragargaza mu. Ya za ka yi ƙungiya ka kira ta ta arewa, ka je wurin wanda shi ne tushen ragargaza arewa? Ya gaggaya musu magana, yake cewa shi na alfahari da Oduduwa, amma yanzu shi ba zai ƙungiya da sunan Oduduwa ba, sai dai da sunan Najeriya. Ba ku fahimce ni ba. Abin da ya gaya musu ƙarar kenan, zo da aka je su gyara sunan ƙungiyar. Kaga inda za a je wurin shi kenan. Shi yana alfahari da Oduduwa, amma ba zai ƙungiya da sunan Oduduwa ba, sai dai da sunan Najeriya. Su ma su zo su mai da ita da sunan Najeriya, ƙungiyar raya Najeriya da waye ba kaza kaza. Suka tafi wurin wani wanda yana nan kowa ya sani, duk wani harka da ake da sunan ƙungiyar CAN, ya za a yi taimaka mata, ya za a tallafa mata, ya za a yi waye, su ne kan gaba, dukiyar shi da komai. Shi ma ka je wurin shi kana magana arewa, kana musulmi, kana neman goyon bayan shi, ina zai goyi bayan ka? To mu dama na mu yadda da kanmu, mu haƙura da kanmu, mu yadda imu imu za mu yi abin da za mu. Muna da 'yan majalisa tsofaffi, muna da sojoji tsofaffi, muna da custom tsofaffi, immigration, muna da malamai tsofaffi, ba iri na ba yaro, muna da masu kuɗi tsofaffi. Duk waɗannan su zo abin da ake mana nan, wai ba mafita shi kenan, sai an gama ragargaza mu, ba wuta, kullum muna nan cikin duhu, arzikinmu lalacewa yake yi, tituna ka je ka gani ba mutane, ba motoci, mai mota dole ya aji, ba zai iya hawa je aiki ba, abin da yake ba shi ba zai iya zuba mai ba. Ko Nijar makwabciyarmu yanzu nan sun fara gashi nan, yaro ya tsallaka je Nijar shiru ba zai dawo ba. Da 'yan Nijar ake kora, da 'yan Ghana ake kora. Eh, Ghana must go, muna da wai aka Ghana must go, yanzu ina suke? To mu kuma yanzu yau an samu gaba, fatattaka mu, tattalin arzikinmu, siyasar mu an tsitsinka mu, waye namu, shikenan. Ko mun wai har yanzu mu tunani mu dawo mu haɗa kanmu, mu ma mu nemi mafita, mu nemi mafita mana. Allah ba zai ba mu ba ne? Yake taimaka ma wanda suke zagin shi, suke cewa yana da ɗa, yana da mata, balle mu da muke cewa Allah shine Allah. Saboda haka ƴan uwa, ni abin da nake ga wallahi ne muka ci gaba da wannan zaman, To sai an gama zama da mu fata-fata, sannan kuma a zo a raba ƙasa, muna so ko ba masu. Eh, yankin su ce ko an ba da giran na mai ko ba a ba ba za su yi albashi, saboda suna da wuta, suna da kamfanoni, suna samun haraji, can ma suna da waye. Mu ko muna nan zaune jira muke a ce giran za a baya a ɗan mana shi kenan, a je a ciyo bashi yau, gobe bashi za a yi kaza, za a sai mawaye. Kullum a haka muke. Za a so mai sojoji makamai, an yi ciyo bashin dala kaza, shi kenan ya za kullum a haka muke fa. Kun yi shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mu kina muna ɗan mirgina, ina ga ƴaƴanmu in duniya nan, ina ga jikokinmu? Haka za a ci gaba? Ya za a yi kai duk abin da za a yi makaranta, za a ɗan kai je, babu zaman lafiya, babu wani harka ta economy, ta kasuwa kake zuwa, ka je ka kasa kayan, ba mai siye, ba wanda ya zo garin saboda tsada, ba zai iya ba. Aiki kake, ka je yau, ka je gobe, man ka zuba ya ƙarin a mota ne, a ƙafa ne kafin ka je aikin komai ya tsaya. Ɗan noman da kai ana nan ana ta sai kayan noman, masu kuɗi za su sai a yi waje da shi. To haka za mu ci gaba kenan? In an ce mu yi addu'a, lallai mu yi addu'a, ba mu da makamin da ya fita. Amma wallahi annabi ɗan gatan Allah ne. Da aka sa shi gaba, aka raba shi da Makka, ya dawo Madina, aka biyo shi nan ma za a ci mutuncin shi, bai zauna ba, ya ɗaga hannu cikin Madina, fita ya aka je aka Badar. Aka sake biyo shi Uhudu, bai zauna ba, fita ya Uhudu, a can ya ɗaga hannun ya addu'ar. Ita ma Badar he da aka je Badar ɗin ya ɗaga hannu. Ko aka sake biyo shi Ghazwatul Ahzab, nan ma bai zauna cikin Madina ba, zuwa suke ta haƙa ramiya za su, sannan ya ɗaga hannu ya addu'ar. To mu mu ce addu'a, addu'a, na'am, addu'a muhimmiya ce, amma wallahi sai mun haɗa ta da aiki, sai mun dawo mun haɗu mun yi tunani, masu kuɗinmu, 'yan kasuwanmu, ma'aikata, abin nan, 'yan siyasanmu. In ba haka ba wallahi sai mun tsinci kanmu inda ba ma tsammani. Ba ruwansu wancan mutanen, ba ruwansu da kai, na cikin gidan da na waje. Sai an gama fatattaka ka, dama ka suke za su mai da mu almajirai. Tun lokacin wani soja yana shugaba aka so a yi mai ku, aka ce wannan wuraren da ake mana za a fitar da su daga Najeriya. Wannan abin ya fita ne akan su har yanzu? Yana nan har yau tunanin su kenan, zama bayi menene shi kenan. Da muna faɗa a ji, Allah ya ji kan sarkin Kano, irin su Galadima za su yi magana a ƙasar a saurara mana. Yawa isa faɗi? Wa kake da shi yau in an ƙullo maka wani sharrin da za a yi magana a ce a tsayawa, wa yake ganin kima? An gama fatattaka ma mai da mu kawai ga munan tuwon tishe. Anan da an magana ya ce, mutum ya magana ya ce ya shiga siyasa, ya shiga harkar gwamnati, me ina ruwanka da tunda Allah ya tsira ka cikin duk inda ya tsira ka, dole ranka ya ɓaci. Wallahi halin da Najeriya ta ciki, in har baka baƙin ciki, ni a fahimta ta akwai raunin imani tattare da kai. Yau ko dabba ake azabtarwa, ake yin watarwa, dabba ya zama baka tausan dabbar, ai babu imani tare da kai. Bale ɗan adam mai kima mai daraja, ana ta azabtar da shi, ana cutar da shi, ana yunwatar da shi, ana sannan kuma yanzu ba magana ake Kano ce da take tsaro, nan Zamfara, Katsina, makwabtan mai na duk babu. To kullum ka ga makwabcinka na cikin bala'i, kai ɗin kana jin kai ɗin ka sha ne? Ya jama'a, wadda haka mu yi addu'a, amma wallahi ba kwanciya ci gabanmu ba. Matasanmu da dattawanmu da kowaye namu, sai mun tashi an yi tunani mai kyau cewa ni a fahimta ta magana wani wai Najeriya za ta ci gaba a haka, ana ta cutar da kai, shikenan kuma a ci gaba da rayuwa a haka? A'a, a ci gaba da shiri kawai, ci gaba da shiri. Kamar gida ne naku ne, wancan na cutar da kai, wancan na cutar, a ce kai ta zama haka tare da mutan gidan, sai a raba, a tsaga ma kowa nashi ya kama gaban shi, ko shikenan kowa ya fitar da hanyar gidan shi da ƙofar gidan shi, shikenan a maƙwabtaka. Yanzu ba ana maƙwabtaka ba da wasu ƙasashen, ana zaune lafiya. To mu kuma shikenan muna nan sai a ta an ragargaza mu, sai ka ci gaba da zama da gidan ana cutar da kai. Musulunci bai da wannan ba. Allah ka sa mu gane, matasanmu da masu wanda aka yi magana dan su, Allah ya sa su fahimta. Allah Ubangiji ka fitar da mu daga wannan zalunci. Allah ka yi mana magani, kai muka dogara da kai, kai ne alƙaharu, Kai ne al'azizu, kai ne aljabbar, ba wanda ya gagare ka ya Allah. Allah kai mana maganin duk wanda yake zalunta mu ba da haƙƙi ba. In masu gyaruwa ne, Allah ka gyara su, ba masu gyaruwa ba ne, Allah mu bayanka ne, ba mu da kowa sai kai, kai muka dogara da kai. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.